لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445, wanda ta yi daidai da 30 ga watan 10, shekara ta 2023. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Fadilatu Sheikh Salihul Fawzan hafizahullah ta'ala, wanda wannan shine darasin mu na 106, kuma muna nan cikin kitabu sala, babu ahkamin jana'iz, babin da ke magana akan hukunce-hukuncen jana'iza, wanda mun ji abu na biyu da ke cikin babin. Bayan shimfiɗa ya kawo mana abu na farko, sannan ya kawo mana abu na biyu, za mu tashi akan abu na uku na ɓangaren shi jana'iza ɗin. Wato malam ya ce talitan taksirul mayyit, na uku shi ne wanke gawa. Malam ya ce wa min ahkamil jana'iza, yana daga cikin hukunce-hukuncen jana'iza, wujubu taksilil mayyit, wajabcin wanke mamacin, ala man alima bihi, akan wanda yake ya san da mutuwan mamacin, wa amkanahu taksiluhu, kuma yana da iko, yana da damar da zai wanke mamacin, to wajibi ne a kansa. Ma'ana dukkan mutumin da asalin wanke gawa fardu kifaya ne, to duk wanda ya san da mutuwan wannan mamacin sai ba a je, kuma akwai iko ko yana da ikon da zai je wanke shi, sai kowa aka yi ba a je an wanke wannan musulmin ba, to duka kowa ya yi laifi daga cikin wanda duk ya san cewa wannan bawan Allah ya rasu kuma ana da ikon da za a masa wankan in ba a masa ba. Amma idan aka samu wasu kuma suka je suka yi, to sun ɗauke ma sauran al'umma. Qala sallallahu alaihi wasallam fi alladhi habasathu rahilatuhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da mutumin nan da dabbarsa, abin hawansa, ta take shi bayan ya faɗo daga kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ku bil ma'i wal barad, wanke shi da ruwa da magarya. Da aka kaga umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iksilu, iksilu, wanke shi. Al-hadith muttafaqun alayhi. Malam ya yi kuma hadisin ne wanda Imam Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi wajen rawaito shi. Wa qad tawatara tafsirul mayyit fil islam qawlan wa amalan. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa hakika hadisai sun zo mutawatirai, hadisi wanda sun kai ruwayoyi wanda suke akalla daga 10 zuwa sama, wanda suke magana akan wanke mamaci a cikin musulunci. Ta waɗannan hadisai sun zo wasu a magance, wasu kuma a aikace. Don haka gusilan nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa dahirul mutahhir wa huwa dahirul mutahhar. Hakika an wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an masa wanka lokacin da Allah ya karɓa shi, alhali shi ɗin nan mai tsarki ne kuma matsarkaki, amma tare da haka an mai wanka. Ba magana cewa ai kai shi ne mutu, ai ba abin da ya ai mutuwan nashi kuma ba komai a jikin shi, a ba wannan ake duba ba. Wannan wata ibada ce wanda yake shari'a ta shari'anta, kamar alwala ne, ba ka ce kai tun safe kana cikin swimming pool ne ma bayan ka wanka kai ba wani datti da ya hau jikinka. A wannan ba dole za ka yi alwala. Mun gane? Eh, ka ga ba magana cewa kayan tsafta ba, ko da yanzu ka fito kayan wanka da sabulu da omo, to sai kayan wankan, sai kayan alwala, ko kuma in janaba ne sai ka ɓata wannan wankan. Don haka tun da ko aka wanke manzon Allah, to ka ba ya fi dai kowa tsarki da tsarkaka. To ka ko ba wani wanda kuma zai ce shi tsaftan shi zai sa ba za a wanke shi ba da tsarkakan shi. Fa kaifa biman siwahu, to ta Ga wanda shi kuma bai kai manzon Allah ɗin ba. Ka dole kowa yana buƙatar wannan wanka na ibada. Fa tafsiru mayyit fardu kifaya. Wanke mamaci farali ne na kifaya wanda wani yana ɗauke ma wani alamar alima bi halihi min al-muslimin, ga dukkan wanda ya san halin wannan musulmin da ya mutu daga cikin musulmai. Kamar da ya yi magana da in dai sunan ka musulmi, ka ji cewa wani ya rasu, to kana kuma da ikon da za ka je ka masa wanka, to sai baka je ka masa ba, shi ma wancan ya ji bai je ya masa, kowa sai aka bar gawan ta ɗaiɗe ta haka ba a mata wanka ba, to kowa ya yi laifi, dukkan wanda kawai bai laifi ba a cikin musulmai wanda bai sani ba, saboda me? Allah bai kama mutum abin da bai sani ba ko? Eh, tunda bai san gaibu ba, amma mutum ya san, ya ji labarin mutuwar. Kuma kaga a nan misali, kaga wajibi ne kenan akan dukkan wanda ya ji rasuwar wani ya bincika ya mai wanka ko, saboda in ba a yi wankan ba ta hau kanka, kai ma kana ci, ba maganar cewa ai ba ruwa na. Mun gane yawwa. To sai dai da yake kuma in ɗabi'a ka san yawanci a'a kawai ai wani kuna cikin musulmai ne sun kuma musulman nan sun ɗabi'antu, kana da masaniyar cewa yana mutuwa ka san ƴan uwan shi duka musulmai ne masu tunani, masu hankali, masu ai ba za su ƙyale shi ba, za a mai wanka. Ka ga wannan shi kenan, ba sai ka je kana ta bincike ba. Kamar yadda mu ne a cikin al'umma mu, sai dai in mutum ba na gari ba ne ya mutu, shi ne za ka ga ƙila a iya samun irin wannan akasa, amma dai mutum na gari ya mutu, da wahala ka ga a ce wai har an samu waɗansu ba a mai wanka ba. Ko da baka bincika ba, ko kana da yaƙinin cewa insha Allah za a masa wanka. Sai malam ya ce warrajulu yaghsiluhu ar-rajul, namiji namiji ne zai wanke shi. Sannan ya ce wal aula wal afdal, mafi cancanta da falala, an yuktara li tafsilil mayyiti thiqatun arifun bi ahkam tafsir. Yana daga cikin abin da yake mai abin da aka fi so kuma abin da ya fi falala shi ne mutum a zaɓa mutumin da ake da tabbaci, ake da wato kyakkyawan zaton cewa wannan mutumin da zai yi wanke mamacin amintacce ne, ba mutumin banza ba ne, ba wanda yake bakin shi kamar rariya ne ko kwando ba. A'a, mutum ne wanda yake mai kima, yana da mutunci, ya san mutuncin mutane, dan ya ga wani abu ba zai je ta yaya shi yana faɗin sunan shi ba. Ai kun ga ma da muka je wanke shi, ai kaza, ya je ta yaya shi, ya je ta ɓaɓɓata mutum gawa. A'a, a samu amintacce wanda yake ya san muhimmancin amana, kuma ba wannan kaɗai ba, sannan arifun bi ahkamin taksir, yana mai masaniya da hukunce-hukuncen wankan. Kaga ba za a samu jahili ba, dole ya san yadda ake yin wankan a musulunci, ba a al'adance ba, a musulunci, matsayin wankan ne a shari'ance, kuma sannan amintacce. Kaga sai an haɗa guda biyun nan, ɗaya bai wadata ba. Ana iya samun mutum ya san hukunce-hukuncen, ya san komai, amma kuma bai da abinci, ba amintacce ba ne. To kaga wannan ban da shi. Ko kuma a'a, amintacce ne amma bai san yadda ake wankan ba, sai dai kila kawai a je a mai abin da aka ga dama ba a shari'ance ba. To wannan duka bai dace ba. Mun gane? Na haka ana son a samu guda biyu. Li'annahu hukumun shar'iyyun, domin lallai hakan hukunci ne wanda yake na shari'a, lahu sifatu, wannan wankan yana da siffa maksusa wanda take keɓantacciya ga wannan. Ba irin wankan da za ka je ka yi kwaskwaso da sabulu ba ne, ba irin wankan kaza, a'a, wanka ne wanda take tana da siffa ta musamman da ake son a bi ta daki-daki. To kaga ko sai wanda ya koya ko wanda ya sani. La ya tamakkanu man min tadbiqiha illa alimun biha. Dan haka kaga babu mai iko ga yin wankan, a ga ɗabbaka wannan hukunce-hukuncen wankan da yadda ya kamata a suranta, sai wanda yake Wato yadda ake yin wankan, sai yana da ilimin yin wankan alal wajhi shar'i, akan fuska ta shari'a. Wa yuqaddamu fi tawalli tafsir al-mayyit wasiyatu, sannan ana kaddamar, ana fifitawa, ana gabatar da wasiyar da mamacin ya bari wajen yi masa wanka. Misali, ya ayyana duka akwai mutane masha Allah a unguwa wanda yawanci sun iya wankan, daga dangin shi ne, daga wajen dangin shi ne, duka akwai mutane da yawa da sun iya wanka. Amma sai shi mamacin kafin Allah ya sa ya bar duniya, tun yana da lafiyar shi ne raurau, ya bar wasiyar daga cikin wasiya da yake rubuta. A mun yi maganar wasiya kwanakin baya, ko yana cikin rashin lafiya sai ya ce in ya mutu in Allah ya karɓi shi, wane ya masa wanka, sai ya ayyana ko kuma ta ayyana wanda za ta masa wanka. To yana da kyau a girmama wannan wasiya da ya bari, matuƙar wancan yana da waɗancan ƙa'idoji, yana da waɗancan wato me yana da waɗancan qualities ɗin guda biyu na cewa amintacce ne, sannan kuma ɓangare na biyu ya san yadda ake wankan. To in har mamacin ya ayyana ya bar wasiyar haka, shi ke nan shi za a gabatar, ko da kuwa ne daga cikin sauran wanda suka iya wankan kuma suke da aminci, za a gabatar da wancan a kansu. Fa in kana al-mayyitu qad awsa, shine idan ya kasance mamacin ya yi wasiya an yugassilahu shakhsun mu'ayyan, in ya kasance shi mamacin ya ayyana wani mutum ayyananne akan ya masa wanka. Wa bi hada ko kuma wa hadal mu'ayyan adlun thiqatun, sannan wannan ayyanannen da aka ayyana ko kuma mamacin ya ayyana adali ne, amintacce ne. Fa innahu yuqaddamu fi tawalla tafsirihi wasiyatuhu bi dhalik. A kan wannan za a gabatar da wato shi wannan wasiya ɗin na mamacin, na wannan wanda ya wasiya da shi akan ya wanke shi. Anna Ababakar radiyallahu anhu, domin Abubakar Allah ya ƙara masa yadda, as-Siddiq amsa an taksilahu imra'atu Asma'u bintu Umays, domin Abubakar Siddiq shi ma yana daga cikin wanda ya yi wasiya bayan ya mutu, wato matarsa Asma'u ɗiyar Umais ita ta masa wanka. Famra'atu yajuzu an tugassila zawjaha. Bayan ya ce ita mace ya halasta ta wanke mijinta, kama annar rajula yajuzu an yugassila zawjatahu, kamar yadda shi ma namiji ya halasta ya wanke matarsa. Wa ausa Anas radiyallahu anhu, haka nan Anas bin Malik Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya kasance ne an ya yi wasiya, mun gane ko, an yugassilahu Muhammad bin Sirin, ya yi wasiya cewa Muhammad bin Sirin, babban malamin nan daga cikin tabi'ai, ya masa wanka. Anas yana daga cikin wanda suka yi tsawon kwana a cikin sahabbai, saboda me? Aljaza'u min jinsil amal, ko yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima daga zuwan shi garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mamarsa Ummu Sulaim, matan wato Abu Talha, wanda yake matan nan dai da musuluncinta shi ne sadakinta. Mun gane? Eh, mata ce gwarzuwa a musulunci wanda take fannoni da dama za ka samu sai an ambato wannan matan. Mun gane? Eh, yana daga cikin manzon Allah yana jinjina mata, yana ba ta kula na musamman saboda yadda ta yi. To manzon Allah yana zuwa ta ɗauko Anas, bai wuce shekara 10 ba, ta kawo ba manzon Allah, ta ce to ga passport.
Da haka ni duk wani aiki ne menene ba ruwana, yana hannunka. Duk wani abu da ka ga dama ka san shi. Haka ya ƙarar da rayuwar shi na shekara 10 nan tare da manzon Allah, yana wa manzon Allah hidima, kuma aka yi sa'a a yaro ɗan albarka. Mun gane? Eh, haka ya ta ba manzon Allah hidimar da manzon Allah mai bai ta mai addu'a. Wata ran da ya je gidansa ya musu sallah, ya ma mutane gidan addu'a, ya musu addu'a. Ummu Sulaim ta ce to duk da wannan addu'a an mana ne gaba ɗaya, amma ga asalin yaron gidanka nan. Eh, kamar addu'a na musamman manzon Allah ya roƙa mai da arziki da tsawon kwana da zuri'a. Dan haka Anas ɗan Malik ana kaito cewa ya binne yara sun kusa kusan 80 nashi da hannun shi, shi yana da rai, kuma Allah ya bashi da lafiya ga arziki, ya yi tsawon rayuwa kuma ga imani. Kaga duniya ya same ta ko? Eh, ya samu duniya, ya tsawon rai, ga lafiya, ga komai, ga ƴaƴan, kuma ga shi yana daga cikin mai sahabbai wanda suna da ashwara tun a duniya cewa insha Allah su ɗan aljanna ne. To kaga rayuwa ta yi kyau kenan. To mu ma Allah ka ba mu ikon yin rayuwa irin nasu. To lallai shi Anas ɗin ya yi wasiya shi ma akan Muhammad ɗan Sirin ya masa wanka. Thumma yali wasiya fi tafsirin mayyit Abul mayyit. Sannan abin da ke bi ma wasiya wajen kaddamarwa shine wato uban mamaci. Mun gane? Eh, saboda ai a ga kusan uba ne, musamman nan malam kusan ya kaddara kaɗan ƙila in yawanci mutum bai da 'ya'ya ko kuma 'ya'yan ƙanana ne. Kaga in an zo gado waye asali aula zakar wajen cin gado wanda yake zai ci da asirci? Uba shi ya kusa da mamaci. Mun ga? Eh, dama in ƴaƴan shi ne, in akwai ɗa namiji ne, to shi kenan, shi ne kawai zai doke shi. Shi ne kawai zai ci da asirci, ya haɗa uban ci da asirci. To don haka malam ya ce bayan wasiya to uba ake gabatarwa akan wanda zai wanke mamaci. Kuma ta wani wajen, ta wata dalilin ko bacin kusancin, in ka cire kusancin, abin da ake buƙata wajen wankan, to uba sai ya fi ƴaƴa yin abin da ya kamata. Mun gane? Bari mu ɗan ji dalilin sai mu bayani. Ya ce fa huwa aula bi taksiri ibnihi, domin shi ya fi wato cancantar wanke ɗansa, liktisasihi bil qunubi wa shafaqati ala ibnihi, domin shi ya fi kowa, mun gane ko, keɓanta da cancanta da wata wato keɓantacciyar tausayawa da rausasawa ga ɗansa. A yanzu da wahala ka samu uba ya je bayan ya wanke ɗan ya je ya rinka yaya ta shi. Da wahala, amma za a iya samun ‘ya'ya. Ko ba ka yarda ba? Yawwa. Tunda yanzu da wahala ka samu uba ya kashe ɗa, a lalacewarsa ya kai lalacewa akan ya ci gado. Amma so da dama kafin ka samu uba ɗaya wanda ya kashe ɗan shi saboda ya ci gado, sai ka samu yara, in na ce 40 ban yi da wahala, ba zan yi kuskure sosai ba. Ko? Saboda iyaye sun fi tausayin ‘ya'yan akan tausayin da ‘ya'ya suke ma iyaye. Da haka wani ɗan ba za bai damu ba zai je ya faɗar sirrin uban. Mun gane? Saboda rashin kan gado. Amma da wahala ka samu uban ya je ya fallasa wani abu na yaron. Mun gane? Eh. Kuma sai wajen tausayi ma, tausayin da Iyaye suke ma ‘ya'yansu, ‘ya'ya ba sa ma iyaye. Wannan kada'an haka abin yake, ko a da ko a yanzu. Shi yasa ba za a mutum ba zai taɓa biyan iyayen ba, ko saboda su tausayin da suka maka har su bar duniya, irin tausayin da suke maka kai ba za ka iya musu irin wannan tausayin ba. Ɗabi'a ne na ɗan adam. Mun gane? To da haka kaga ashe wajen wanka uban kan tabbas ya fi cancanta kowa ya wanke ɗan, saboda ya fi kowa tausayin ɗan da son rufe sirrin ɗan. Mun gane? Thumma jaddu, sannan kaka. Yace li musharakatihi lil ab fil ma'ana domin musharakar shi kakan da uba wajen abin da aka ambata. Dama ko a galibi in aka ce maka ba uba, to kaka shi yake dawowa matsayin uba, shi uban shi yake kare kaka. Mun gane? Eh, shi yasa a gado shi ma kawai kakan ai uba ne. Kuma dama ko a haka kawai dama kaka uba ne, sai dai ana son tantancewa ne shi ne, amma kaka ko ya kai na 30 za a iya kiran shi uban yaro. Ko jingina sunan ka kai gare shi ba za a ce kuskure ba. Ba shi daga cikin wancan cewa kowa a kira shi da sunan uban shi, ba za a ce ka canza uba ba. Yanzu akwai kakanka na uku, sai ka kira sunanka, kakanka na uku sunan shi Ahmad, sai ka ce suna Tanko Ahmad.
Kamar dai Ahmadu Bello.
Eh.
Sardauna.
Eh.
Ai mahaifin shi Ibrahim.
To ka gani, to ka ga wannan ba kuskure ba ne. Eh, bambancin matsalar ka ba za ta sa na kawunka ba.
Ya ina.
Yawwa, amma za ta sa ni na kaka, saboda shi kakan direct ubanka ne. Za a kira shi baban mutum, dan ko a gado ne matsayin baban yake. Kawai kaka na kusa ne yake kare na nesa, amma in ba na kusan ba na kusan ba na kusan, ko da kakanka na 30 shi yana nan da rai, Allah ya mai tsawon kwana, kai kuma ga shi yanzu ka mutu, duka waɗannan ba su ba 29 ne, to shi zai ci gadon. Kai ma an gadon ne za ka ci gadon shi a matsayin ɗa, in duka ba jikoki sai ku, to shi kenan. Shi yasa za ka ko a Alƙur'ani Allah ya kawo waɗannan ko annabawa, kamar wancan suratu Yusuf ko Annabi Yusuf da ya magana ko ai zalika fadlullahi alaina wa ala nasi kaza kaza ko eh can da ya ce ya aka fita kama atamma ala abuwai ko abuwaika Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub ko.
Sai aka fara
Yawwa, ka gani, ka duka ai iyayen nashi, ka kusan kakanni biyu ya ambato, sannan da baban shi asali. To ka gani ba matsala ba ne ko? Dan haka thumma al-aqrab fal aqrab min asabati, sannan na kusa na kusa daga cikin masu ci da asircin shi. Sannan sai a duba bayan waɗannan baya kuma ya kusa, in ba su ai akwai kila akwai ƙanni ko jikoki, akwai jikoki tukun ko akwai ‘ya'ya, akwai jikoki, sannan akwai ɗan uwa ƙani ko wa, sannan a koma bafanni. Duka dai waɗannan duka mazajen, kaga in ba wannan, wanda yana ƙara wannan, wannan ba yana ƙara wannan, waɗannan ɗin ma akwai ƴan uwa ɗin, akwai shaƙiƙai, akwai li'abbai. To duka shaƙiƙan za a fara gabatarwa kafin me? Kafin li'abbai. Mun gane? Duka za a riƙa lura da waɗannan. Mun gane? ثم أجنبي، ثم الأجنبي، sannan sai a koma kuma ajnabi, wanda yake shi ɗan nesa ne, wanda yake asali ba su da dangantaka, ba dangi ne na kusa ba, shi ajnabi ne. Mun gane ko? Wanda da shi mace ne akwai aure tsakanin su, za a koma wancan akwai abin nan. Wa hada tartib Fil awwaliyya, wannan jerantawa na wato fifiko, idan kanu kulluhum yusinuna tafsir, idan sun kasance dukkan su kowa zai iya wankan ne, kowa zai iya kyautata wankan, wa talibu bihi, kuma ya nemi wato abin nema ne gare shi zai iya yi. Kowa aka nema ya yi wankan kowa zai iya, to shine sai a koma a rinka duba waɗannan matakan matakan. Amma duka in kawai ga wanda suka iya kawai direct, sauran ba su iya ba, to kawai gare su za a je. Mun gane? Wa illa, in ko ba haka ba, fa innahu yuqaddamu al-alimu bi ahkami tafsir ala man la ilma lahu. To in ba haka ba ko babu, za a koma ne a duba kawai ya san hukunce-hukuncen wankan, yake da wato wannan masaniyar, shi kawai za a gabatar. Babu maganar wancan bin daki-daki ɗin ta wargaje. Wal mar'atu tugassiluha an-nisa, mace kuma mata ne ɗan uwanta za su wanke ta. Don haka su ɗin ne masu wanke ta. Wal aula bi tafsilil mar'ati al-mu'ayyanati wasiyatuha, ita ma daga cikin mata wanda ya fi cancanta, wato wanda ta fi cancanta ta wanke matan, ita ce wanda matan ta yi wasiya, ina son wacce ce ta wanke ni, kuma wannan wacce ita ma kamar namijin tana da sanin hukunce-hukuncen kuma tana da mai aminci, shi ke ita za a gabatar. Fa in kanat afsat, in har ta kasance ta yi wasiyar an tugassiluha imra'atun mu'ayyana, cewa mata kaza ta wanke ni din. Ay qaddimat ala ghairiha, za a gabatar da ita akan waninta, idan kana fiha salahiyya lidhalik, in ya kasance wato tana da ga cikin wanda suka iya yin hakan, tana da wato ƙwarewa, ta iya hakan, ta iya wankan, kuma akwai wato aminci din kamar yadda aka ambata na maza. Kuma ba'da ha tawalla tafsilaha al-qurba fal-qurba min nisa'iha. To ita ma bayan haka, bayan wasiyar, za a koma ne a bibi kamar na mazan can. In akwai mahaifiyar matar sai a gabatar da ita, in babu kaka ga yaran na kusa na kusa, ita ma dai kamar namijin, duka haka za a yi, amma daga cikin mata. In su ma babu sai a koma ɗan waje. Falmar'atu tawalla tafsirun nisa, ita wato mace mata ne za su banci wanke ta ala hada tartib, ta kan wancan tartibin da aka ambata, wa rajulu ya tawalla tafsirahu ar-rijal ala ma sabaqa, su ma maza ne za su wanke shi a bisa ka'idan da ya gabata. Wal kulli wahidin min az-zawjayn ghaslu sahibi, daga cikin mata da miji duka guda biyu kowanne yana da damar da zai wanke ɗan uwansa. Mata tana da damar da za ta wanke mijinta, mijinta yana da damar da zai wanke matarsa. Farrajulu lahu an yugassila zawjatahu wal mar'atu laha an tugassila zawjaha. Duka mace tana da damar, wani namiji yana da damar da zai wanke matan shi, matan shi ta wanke mijinta. Li'anna Aba Bakr afsa an tugassila zawjatahu, domin manzon Abubakar matarsa yi wasiya cewa ta wanke shi. Wa li'anna Aliyan gassala Fatimata radiyallahu anha, domin shi ma Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ɗan Abu Talib, shi ya wanke Fatima yan manzon Allah matarsa, Allah ya ƙara masa yadda dukansu. Warada mithlu dhalika an ghairihi ma min as-sahaba, an ruwaito ruwayoyi, hadisai sun zo game da kwatankwacin irin wannan, asarai sun zo kwatankwacin irin waɗannan da yawa daga cikin sahabbai, cewa matan sun wanke matansu. Haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yi ishara zuwa ga haka wata ran da yake cewa Nana Aisha, "Wayyo kaina." A ya zo ya same ta take cewa, "Wayyo kaina, kaza kaza." Bayan ya shigo ya ce, "A ai ni ne zan ce wayyo kaina, ina ma Ke da za ki mutu, ke ne za ki mutu da wanke ki da miki da kamar da miki komai da sa ki a rami. Kaga nan ya nuna cewa da ita ne za ta riga shi mutuwa, abin da zai mata ke. Kaga ishara ne ko? Eh. Kaga ishara ne. Haka ita ma ta zo tana cewa ai da ana da damar dawo da gaba baya ko a dawo da baya gaba, to da ba waɗansu ne za su wanke manzon Allah ba, da mu matan shi mu za mu wanke shi. Eh, ta wannan furucin ta ce da ana reverse, to da ba maza suka wanke manzon Allah ba, da mu matan shi muka wanke shi. To ka ga duka wannan ya nuna cewa kuma mafi abin nan tun da dama su ne wayannan jinsi biyu su ne da babu magana cewa sai an sa mana lura suke da damar su ga tsaraicin junansu a raye, kuma haka ko a macen ba su da illa, ba wani abin ko wannan dama shi ne su shi ne ma farko da ya fi cancanta mun gane akan kowanne, domin duka sauran da kake magana a babin lalura ne. Yanzu ko mahaifinka ne kana balagagge, shi ma yana matsayin shi na mahaifinka, sai a babin lalura ne zai ga al'aurar. Har kai ma a matsayin ka na ɗan shi, sai a babin lalura za ka gani al'aurar shi. Haka mata ita ma ita da mahaifiyarta ko irin kowanne duka sai babin lalura. To amma shi mata da miji ba maganar babin lalura, a lalura ne ko ba lalura, wannan shi ne kadai aka halasta kai tsaye. Kuma tun suna da suna ganin al'auran juna, to kaga ba magana cewa wani magana cewa a yau ya gani ballantana ya je ya faɗa abin da ba shi ba ne. Mun ga
Malam, to kamar misali mace ta bar wasiya mahaifiyarta ko yayarta ta wanke ta. Sai miji shi kuma ya ce a shi zai wanke ta.
Shi ke shi ya fi Ai maganar shi yana da ƙarfi sosai.
Wancan ya faɗi.
Eh, maganar shi yana da ƙarfi sosai. Ya bar shi ya wanke ta. Ko? Yawwa. Tunda dai mun duba waɗancan ga isharar da manzon Allah ya su ita ma matan ga duk da su kila saboda mutuwar ne suka kiɗime wannan tunanin bai zo musu ba. To amma dai kuma shi Allah ya kaddara abin da zai kaddara. Saboda wajen wankewar da wasu abubuwa akwai waɗansu abubuwa da Allah ya so an sun ta samun saɓani su saɓon wanda kila da matan shi ne da wannan karatun bai fito mana fili ba. Mun ga tun daga wajen wanke shi suka fara tunani, to za mu mai tsare za a cire mai kaya kamar yadda ake cire ma sauran mamata. Nan wani su ce a cire, wasu ce kar a cire. Mun gane? Kaga sai Allah ya zo duka sun gama abin da sai Allah ya zo ya jefa musu kamar bacci. Kowa sai Allah ya kimsa mashi kawai ba za a cire ma manzon Allah kaya ba. Kaga wani hukunci ne da kila da matan ne da irin waɗannan karatun bai zo mana. Haka wajen kabarin shi, wajen da za a binne shi da sauransu, ko wajen da za a binne shi sai da suka yi wannan. Sannan sai Abubakar ya zo ya ce a'a, ni manzon Allah ya faɗi min, ni da kai, ni da baki da baki, ya ce min dukkan wani annabi ba shi ba, wajen da suka mutu a daidai wajen ba a matsa da su da inci ɗaya. Kaga duka irin waɗannan abubuwa ne wanda haka wajen zaɓen kabari, cewa wanda kabari za a masa duka. To kaga ba mamaki shi Allah da yake duk abin da kaga yayi akwai hikima. To shi yasa kila Allah sai abin da ɗan tunanin su bai kawo wasu su yi tunanin su su wanke manzon Allah, duk saboda waɗancan abubuwan ai rahama ne gare mu, zai amfani mu ne. Kuma tunda ijma'i su ne, ijma'i kuma ijma'i authority ne, hujja ne wanda ba damar ka warware shi. In sahabbai suka yi ijma'i, tabi'i tabi'ai ba su isa su warware ba. To kaga wannan kenan. To kaga shi yasa hukuncin Allah da hikimarsa yasa sai ba su yi wannan tunanin ba. Amma kaga sun zo ai suna cewa da ana dawo da baya gaba. Amma shi kaga dama karar ya ce da su ne, da ita za ta mutu kafin shi, shi zai wanke ta.
Shi zai.
Kaga ta ganga ta yi za ta zo. Sai Lokacin amma kuma ai ya ce ne ta ba ta riga shi sallallahu alaihi wasallam. To da haka ne gaskiya mafi cancanta mata ta wanke miji, miji ya wanke mata, domin kaga wannan magana aminci ma dama bai taso ba. Ba magana cewa aminci dama tun suna raye. Yana daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata ya samu ya ga mata a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maza, maza suna nan ana karatu ba mata a baya. Manzon Allah ya yi ko tambaya ce yanzu fa kila za a iya samu mutumin da zai zo yana fallasa sirrin iyalansa ko na kwanciya da suka yi, ko kuma a samu matan da za ta zo ta rinka bayyana sirrin kwanciya da suka yi da mijinta ko wajen ƙawaye da sauransu. Sai kowa aka tsit majalisin, kowa ya shi saboda me? Akwai masu aikatawa. Eh, ko da yawa wasu suna aikatawa a lokacin. Sai wata sahabiya ta yi magana, eh, da za ka san cewa al'auran mace ba a muryar mace ba al'aura ba. Tun da gashi a cikin mazan ta yi magana ko a majalisi, eh, ba al'aura ba. Ya kace kawai me aka hana ta rambata na magana. Sai ta ce manzon Allah wallahi duka suna aikatawa, matan suna aikatawa, mazan ma suna aikatawa. Sai manzon Allah ya ce to daga yau ba za ta ƙara kar ku ƙara aikatawa, kar kowa ya ƙara aikatawa. Ya ce kun san kwatankwacin wannan laifin, girman wannan laifin? Ya ce kamar shaidani ne ya haɗu da shaidaniya a kan hanya a bainar jama'a, kowa da kowa na ganin suka sadu da juna a titi. Kaga ya babban laifi ne kuma rashin kunya. To sai kwatanta laifin ya kai wannan. Ya ce da haka daga yau an ja layi, kar kowa ya ƙara, eh, kowa Allah ya fa baya, amma daga yau tun da ba ku san hakan haramun ba ne, to yanzu daga yau kar kowa ya ƙara aikata. To kaga shi yasa yana daga cikin babban abin da yake babban laifi mutum ya je ya rinka yaɗa. Haƙƙi ne na kowane ɓangare. Haƙƙin mata ne kar ka je ka bayyana sirrin kwanciyar, haka ita ma haƙƙin ta ne kar ka je ka bayyana sirrin kwanciyar ku da ita, ko kuma ita ta je ta bayyana naku. Sai dai in a babi na lalura, ila saboda magani, ko kuma a babi na
Na'am. Cutarwa.
ko ƙara wajen iyaye ko alƙali, wanda kaga a lalurance aka kawo abu, amma haka kawai mutum ba haramun ne. To kaga tunda akwai wannan dokar tun suna raye, to kaga dama wannan already an riga an wuce wannan babu magana dan ya mutu, kaga wannan dama babu shikenan. Kaga ba ƙara extending ɗin masu ganin tsaraicin nashi ba a lalurance, tun daga wanda dama a halascen ba maganar lalura, ya halasta gani ko ya halasta ya gani. To wannan ne shi ne. Allah ya sa mu kyakkyawan karko. To dan haka ya ce wala wa kullu min an-nisa wa kullu min ar-rijali wa nisa ghaslu man lahu duna sab'i sinina zakaran kana aw untha. Yace su mazan ko matan duka ɓangare biyu ya halasta gare su su wanke ɓangare da ɓangare na yaran da ba su kai shekara 7 ba, wanda ba su cika shekara 7 ba. Namiji dan ya wanke diyarsa ko wata wanda ba ta kai shekara 7 ba ya halasta, ko kuma shi ma ita ma mace ta wanke yaro wanda yake bai kai shekara 7 ba. Mun gane? Eh. Qala ibn Munzir, Ibn Munzir yana cewa ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli ilmi. An nukalto ijma'i daga dukkan wanda ake itibari, ake kiyaye cewa yana daga cikin ma'abota ilimi, ala annal mar'ata tugassilu sabiyya saghir. Eh, wato cewa mace za ta iya wanke ƙaramin yaro ɗan shekara wanda yake bai kai 7 ba. Duk da dai dama Ibn Munzir, in aka ce irin wannan ijma'in, wani lokaci ana da ta cewa wani lokaci a ce duka an yi ijma'in ba kasafai ba sosai, kun gane, musamman a 'yan baya baya. To amma dai Ma'ana da wahala ka samu malamin da zai ce bai halasta cewa wanke ɗan ƙasa da shekara 7 ba, ƙaramin yaro, mun gane, ko ƙaramin yarinya. Wannan malam ya ce wa li'annahu la aurata lahu fil hayat, domin yana raye ma bai da al'aura, bai da wannan sitircewar al'aura ɗin. Ko da wahala ka samu ɗan ƙaramin yaro irin wannan a ce ai akwai al'aura, a ba wannan dama, musamman yaro da ƙasa da shekara 7. Ko sai dai kawai kuma yanayin musiba irin na zamani, in akwai irin wannan an samu abubuwa sun canza, an gano kila akwai wata musiba ko wani sashi na irin waɗannan, to sai a hana saboda wani abu da ya bayyana. Amma dai a asali shi ne halasci. Mun gane? Ya tunda wani lokaci za ka iya ganin abubuwa suna canzawa, ka ga wani ɗabi'an da da ba a tunanin ma, a dai ɗan adamtaka ba a tunani, sai ka ga kuma an zo ana ƙoƙarin aikatawa ko lokaci ya yi. Sai malam yake cewa wani anna ya ce ai baka da ba'da al-maut, haka nan bayan mutuwar shi ma ba wani al'aura gare shi. Wani anna Ibrahim banan nabi sallallahu alaihi wasallam gassalahu an-nisa, domin dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Ibrahim, wato lokacin da Allah ya karɓi ransa mata suka wanke shi. Wa laysa limra'atin ghaslu sab'i sinina fa akthar, bai kamata mace ta wanke yaron da ya kai shekara 7 zuwa sama ba. Wala li rajulin ghaslu ibnatin sab'i sinina fa akthar, haka nan shi ma namiji bai kamata ya wanke yadda ta kai shekara 7 ko sama ba. Wala yajuzu li muslimi, bai halasta ga musulmi an yugassila kafiran aw yahmila janazatahu, bai halasta ga musulmi ya wanke kafiri ba ko ya ɗauki gawansa, aw yukaffinahu ko kuma ya masa likafani, aw yusalliya alaihi ko ya masa sallah, aw yattabi'a janazatahu ko ya bi gawan, a je kai gawan da shi. Kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, ya ku waɗanda suka yi imani, la tatawallaw qauman, kar ku jibanci wasu mutane, wasu irin mutane waɗanda suke ghadiba Allahu alaihim, ghadiba Allahu alaihim, Allah, fushin Allah ya tabbata a kansu, kar ku zamanto masu jibantar su. Shi kuma wannan harka na jana'iza ake binta ke waɗannan abubuwan da aka ambata ko baka ji sai a ce man ya tawalla ghasl mai, wanda zai jibanci wanke mamaci ko da sauransu. Yace bal aya, ya ce al-karima tadullu ala ko tadullu bi umumiha, wannan aya mai karamci tana nuni na umumin ta gabaki ɗaya ala tahrimi tafsili, tana magana akan haramcin wanke shi wa hamlihi da ɗaukarsa, wa ittiba'i janazati da kuma wato bin gawan, bin jana'izarsa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billah. Allah madaukakin sarki yake cewa la tusalli ala ahadin minhum, kada kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsaya akan kabarin wani daga cikin su mata abadan, wanda ya mutu har abada, kar ka tsaya akan kabarin sa da sunan zaka masa sallah ko zaka masa wani abu. Wala taqum ala qabri, wato kar ka tsaya akan gawansa a matsayin zaka masa sallah. Wala taqum ala qabri, kar ka je kan kabarinsa ka je ka abun nan. Saboda wannan kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru, wannan aya ta saukar da ita bayan ya ji Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafikan duniya ko bayan ya mutu, dan shi Abdullahi yana da kirki, mutum ne mumuni cikakke, ya roƙi alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun nan kasan da uba duk da dai shi ne ba wanda ya zo ɗin nan lokacin da shi wancan ya ce ai la rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhall. Ya zo ya cire da Allah ya saukar da aya, ya ce to, ya ce wallahi ba ka shigo, ya ce manzon Allah ka bani dama, ni da kaina kar ma wani ya kashe shi da muna da haushi, ni da kaina ban da tana wani har a ce Da ya kashe shi dan shi ɗin ya sa wani kwafa a cikin zuciya na wancan. A'a, ban da ma ni da kai na manzon Allah ce a'a. Kar a zo ai dan wanda zai ce ni ina kashe sahabbai na ban san shi ba musulmi ba, ban san shi munafiki ba. Ya je tara baban ce sai dai ka ce sai ka ce kai ne kaskantaccen ka shiga garin Madina, kuma sai da ya faɗi ya ce ba, ya ce sai ka ce kai ne kaskantaccen ba manzon Allah. Mun gane, ka duba cikakken imani ba, amma ka san kowa ba wanda zai so a ce uban shi bai shiga aljanna ba, sai dai kawai a wancan ba da za ka yi. Wannan shi ne, kuma shi haka Allah yake hukunci shi ko mun yadda, shi yasa kuma baya taɓa mutuncin mutum. Eh, wannan kuskure ne a ce wa dube shi ba shi kafin ko kaza din da a'a, wannan ya nuna kai mutum jahili ne wanda ya magana. Don ka ba haka duka kusan annabawan Allah nawa
Musa
sahabbai ƙwaya nawa za ka ƙirga waɗanda suke iyayensu musulmai ne? Shi yasa ma musulunci bai dama a canza sunan ba. In ka musulunta a kira ka Ibrahim Jacob, ba aibu, ba a yarda ka canza sunan babanka Jacob ka ce Ibrahim Ahmad ba, a Jacob din da za a kira ka, kuma ba magana aibu. Wanda ya aibanta ka ya mutu bai san me yake ba.
Ibrahim Yakubu.
Eh, ba wani abu.
Yakubu.
Jacob ɗin
A hakan dai kawai kowa ya san shi ne, ba wani abu da ai ba aibu ba ne. A to da yanzu ya darajar ka kai ba ka kai Annabi Ibrahim. Eh, a ga su nan ma da dama waɗannan duk wani mai daraja a duniya waɗanda suka fi kowa daraja iyayensu ba musulmai ba ne, ba su mutu a musulunci ba.
Ƙwarai kuwa.
Khalid bin Walid.
Ga Aliyu bin Abi Talib.
A ga su nan.
Ga Umar bin Al-Khattab.
To wai duk wanda ma ya mutu barkaci, har ma wanda ba a abin nan, ko shi manzon Allah iyayen shi misali ba ka bugi ƙirji ka ce sun mutu musulmi. Saboda ai sun zo kafin musulunci, sun mutu kafin musulunci. Ko ba haka ba? Kuma bai zama aibu gare shi ba, bai zama aibu ga Annabi Ibrahim ba. Hasali duk wani mai daraja ma a duniya za ka samu ba aibu ba, wannan ba aibu ba ne a musulunci. Kai ana kai kullum musulunci ka yake duba, kuma ba a maka hukunci ma da ɗanka. In dai ka tsaya ka yi abin da ya kamata a kan da zai wanda ne. Yanzu wa zai zargi annabi Nuhu? Wa zai zargi annabi Nuhu?
Kuma ya ce yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita.
Shi ne ita wannan ka'idar. Kawai kai abin zargin baka iya sauke nauyin ka ba, shine sai a zarge ka. Mun gane? To dan haka ne ai ba za ta kuma ala kabari. To dan haka manzon Allah ya je ya tsaya akan kabarinsa har ya sa ma an tono shi, ya sa mai rigansa, ya roƙe ya sa mai rigansa wanda take na ciki da sauransu ne waɗannan. To dan haka ne abin bai yi daɗi ga wasu ba, har manzon Allah ya ma ɗin kaka sosai da dai waɗansu dogayen maganganu wanda yake in ka duba cikin Ahkamul Jana'iz za ka ga dogon magana akan waɗannan da ƙarin bayani. To ma'ana dai kafin bayan haka Allah ya saukar da wannan aya da take magana hana manzon Allah kwata-kwata sallatar su. Yace innahum kafaru billahi, domin su ɗin nan lalle sun kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane? Eh. Yace wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki har ila ya ce ma kana lin nabiyyin walladina amanu bi dace ga annabba da waɗanda suka yi imani an yastaghfiru lil mushrikin, zaman to masu nema ma kafirai gafara, masu nema ma mushrikai gafara. Yana mutuwa yana da rai za ka roƙa dukkan wani alkhairi, har gafara ma za ka iya roƙa, amma daga lokacin da aka zara shi ka tabbata ba ya mutu a musulunci ba, to haramun ne iya kusancin ka da shi ka roƙa mai gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin annabawa ma Allah sai da ya kube su duka, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, annabi Nuh, mun gane haka annabi Muhammad, duka akan istighfar sai da Allah ya kube su. Mun gane to ballan tana kai da ni wala yaghfiru, haka nan ba zai je ya rufe shi ba, lakin idza lam yujad man yughfiruhu min al-kuffar, sai dai in ba a samu wanda zai rufe shi ba daga cikin kafirai, to yanzu shi kenan sai ya zama maka alamtacce. Domin Abu Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ali dan Abu Talib din ya zo ya samu manzon Allah ya ce baban ka ɗin nan tsohon nan kafirin nan ya mutu, baban ka kaza ɗin nan, ruwayo daban-daban ya zo mai da wannan sigar. Kaga shi Aliyu shi yayi wannan furucin, ballantana wani ka ce za ka kare.
Manzon Allah ya ce ka je ka binne shi. Kar ka ce ma kowa komai, ka je har ka je ka binne shi ka dawo ka zo ka same ni. Ya je abin nan, bayan ya dawo ya ce je ka yi wanka, kar ka ce ma kowa komai, ka je ka dawo. Bayan ya dawo manzon Allah mai addu'a sosai. Shikenan. Ya ma shi Aliyu dan Abi Talib din ba addu'a na sa albarka da kaza da kaza.
Ya kyauta.
Kar ka manta ba wani manzon Allah har last minute manzon Allah bai bar Abu Talib ba, sai da ya ta fama akan ya musulunta saboda yadda yake son shi. Bayan ya mutu kuma ya nema me ya ta nema mai istighfari sai da Allah ya karɓe shi. Mun gane? Dan haka shi yasa na karatun malam da ya wancan juma'a na wanda ya ce Allah bai bar kowa ya samu komai ɗin nan ba, sannan kuma bai yadda kowa ya samu komai ba, sannan kuma kowa ba komai ya kowa bai rasa komai ba. Ba za ka ce kai kwata kwata Allah bai maka wani abu iya talaucin ka. Haka kuma iya gatan ka duk duniya ba ka isa ka ce kuma ka samu komai ba. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu komai ba. Dan sai da ya zo ya roƙe ya je kabarin mahaifiyarsa ziyara. Na farko abu ya roƙa, ya roƙa ya nema mata gafara, Allah ya sa Allah ya hana. Na biyu kuma ya roƙa ya kai ziyara kabarin, Allah ya ba shi dama. Ga su nan hadisai ingantattu dai ma musu ne rawaito. To sannan ya je kabarin, ya je dama zai je a fitar maka ne, a kan hanyar maka ta rasu ko in mun tuna tarihi. To a kan wannan hanyar ne bayan ya sallah raka'a biyu, a wannan sallar ne ya roƙa cewa ya ba shi abin, ya hana shi, ya ba shi da. Kaga wani Allah zai ba manzon Allah ya roƙe shi, ya hana shi wani abu, kai ya ba shi wani abu ya hana shi. To kai dan ka roƙa, ka roƙa ba ba ka wani abu, kaga kai ne wa. Kuma ba wai wajen ɗaya ba, abubuwa da dama Allah manzon Allah ya sha roƙon Allah, Allah ya ce mai a'a, ban da wannan ban ba ka. Saboda a gwada mana cewa rayuwa ba komai in ka nema dole sai ka samu. Wani abu a'a sai Allah ya baka wannan abun kila ba alkhairi ba ne gare ka, sai ya hana. Ko kuma ya canza maka da wani wanda ya fi wannan alkhairi a duniya ko lahira, shi ke. Kaga ashe ba aibu ba ne. Na haka shi ne bayan ya yi sallah ɗin da ya zo sai suka ga yana kuka, sai Umar ne ya yunkura ya je ce mai manzon Allah kowa ya yi abin da sai ce ai ga abin da na roƙi Allah, Allah ya ban wannan, bai ban wannan. Ya ce to, ya ce wannan kukan da kuka ina yi, ya ce ina mai tausaya mata.
Mahaifiyarsa.
Eh, mun gane? To kaga rayuwa ke na haka shi yasa muka ce shi ba a aibanta mutum da iyaye ko kuma a aibanta mutum da ɗa, kai wane ne kai ake dubawa, shine adalci. Kuma in ma kai ɗin wane ne ba bayan ka ake dubawa ba, kai a yanzu ba ne. A dawa da barawo ne, yanzu barawo ne, a'a to yanzu sunan shi ba barawo ba. A haka za a mai hukunci. Mun gane? Eh, za ka bar mu ƙarasa daidai aya. Ya ce ko? Ya ce ai wala ta ko lil mushriki ko ya ce yawa, to sannan ba za ka je ka rufe su ba sai dai in ka rasa wanda zai rufe su daga cikin kafirai. Fa innal muslima yuwari yuwarihi, to nan sai a samu musulmin da zai je ya rufe shi bi an yulqiyahu fi kufra, ya je ya haƙa rami, ba wai asalin kabari zai yi irin na musulmi ba, kawai dai zai haƙa rami a je ya binne shi, abin da ya kamata kenan eh da zai masa. Min ya ce ko ya ce man an littabarruri fi jussati, domin ya zamanto kariya ko ya hana samun mutane su cuci da gawarsa, domin an bar gawar me zai kasance?
Zai wari.
Zai wari, mutane za su cuci. To don haka a bisa wannan dalilin zai kenan za a samu wanda za su je ko je binne shi lilqa'i tilka qatla badrin fil qalil, domin mutanen da aka kashe a filin Badar, waɗannan kafiran, manzon Allah bai bar su a fili ba. Duka ya sa akwai tsohuwar rijiya, duk manzon Allah ya sa a jefa su ciki. Shi har manzon Allah ɗin ya je yana kira su ɗaya bayan ɗaya a cikin rijiya. Ya wani, ya wani, hal wajadtum qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan. Suka ce manzon Allah ya ce wallahi ba su yi kuje ba, suna jin abin da nake cewa ba su iya mai ba. Mun gane? Eh, to kaga ashe su ma an rufe su kenan, an sa su a rami ko?
Wa qada wa kaza hukmun mutaraddid, haka nan wanda ya yarda shi ma hukuncin shi kenan, ba za a mai sallah ba, za a mai kaza ba, za a mai kaza ba. Mun gane ko? Yace ka tariki sala, kamar wanda ya bar sallah amdan da gangan. Wannan matsala ce ikhtilafiyya, akwai wanda suke ganin kada in ya bar sallah din da gangan ya za a mai hukuncin ridda ne, akwai kuma wanda suke ganin in ya bari da gangan din sai ya halasta haka, in ya halasta da ya bari da gangan din haka halas ne shi ke, amma yana ya san wajibi ne a kan shi, shi ne kawai ba zai yi ba, amma ya san wajibi ne a kan shi, yana kira musulunci. Wannan suka ce ai har yanzu ya nuna. To don haka ne kowane ɓangare suna da hujja mai ƙarfi, amma dai ni dai fahimta na shi ne in dai har bai yi ikirarin rashin wajibcin shi a kansa ba, to lallai yana nan cikin da'irar musulunci. Wa sahibul bid'a al-mukaffira, da ma'abocin bid'a, ɗan bid'a, amma wanda bid'a shi ta kai shi ga kafirci. Ai akwai wanda bid'a ayyukansu na kafirci ne. To in har mutum kamar yanzu bid'a mutum ya zo ya ce komai ma Allah ne, ko shi ma shi shi Allah ne, ko yana bauta ma shi shi kamar yadda yake bauta ma abin nan, ko ya kira da ma wajen da yake, wajen da suke abu Allah yana zuwa wajen duka, kaga wannan na kafirci ne. Eh, dan haka akwai bambanci da bid'a wanda take ba kafira ba da wanda take kafira. Wanda ba kafira ba ana bin mutum ma sallah, mun gane ko? Eh, ana bin shi sallah ala darura. Wa hada wa hakaza yajibu an yakuna mawqif al-muslimi min al-kuffar. Haka nan ya kamata wato ya kasance matsayin musulmi ga kafiri hayatan wa mamatan wa wafatan, wato ai wato a halin ne hayyan wa mayitan kai, wato a halin kasancewar shi rayayye ko a halin kasancewar shi matacce. Mawqifat tabarri wal gaba, wato ƙa'ida ko matsaya na wanda yake na wato albara albarri babbi wal bagaba, wato na wannan mai da'a ne, wannan kuma wanda Allah ne ya fushi da shi, wannan dan hannun daman Allah ne, wannan dan hannun daman Allah ne. Mun gane ko? Qala ta'ala ki hikayatan, Allah madaukakin sarki yana rikaito magana game da wannan an khalili Ibrahim, an khalili Ibrahim, a game da wadatayensa Annabi Ibrahim yake cewa wallazi ma'ahu, da wanda suka tare da Annabi Ibrahim da abin da suke cewa fi qalu li qaumihim, yayin da suke cewa ga mutanen su inna bura'a minkum, mu ɗin nan mun barranta daga gare ku, wannan aikin shirka da kuke da Allah, a'a, mun barranta, ba ku ba ku, inna bura'a minkum wa mimma ta'budun, haka nan ma abin da kuke bautawa ma mun yi bara'a daga gare shi, min dunin lahi, wanda kuke yi, wanda kuke bautawa ba kuma bayan Allah, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al-adawa, a yanzu ya bayyana adawa tsakanin ku da kun fito kun nuna ma Allah rashin mutunci a fili na cewa ku Allah bai cancanta ku bauta mai, kuma ya cancanta kuma Allah duk rashin mutunci da duk wanda ya ce zai bauta ma Allah. To a nan kun fito da adawa tsakanin, kun shata layi tsakanin ku da ku na gaba da adawa wal bagaba, da gaba da adawa abadan, har abada, hatta tu'minu, sai dai kun dawo kun yi imani billahi wahda, kun yi imani da Allah shi kadai. Qala ta'ala, ya san mu kai wajen tsayawa saboda alaƙar shi. Yace qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa la tajidu qauman, ba za ka samu wasu mutane ba, yu'minuna billah, suna imani da Allah, wa yawmil akhir, da ranar ƙarshe, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu, suna nuna ƙauna irin na kudda kuddin nan da wanda ya fito na fito da adawa ga Allah da manzansa. Mun gane ko? Wa kanu aba ko da ko sun kasance waɗannan masu adawa da Allah da manzon nasa iyayensa ne, aw abana am, ko ƴaƴansa, aw ikwanin, ko ƴan uwansa, aw ashiratan, ko daga danginsu. Matuƙar babu wato rashin kirki irin mutum ya yi fito na fito da Allah ya nuna adawa shi, baƙar adawa, to duk ba a ce duk in dai suna ne na soyayya na ƙauna na kud da kud, to ba a ce kama mutum ba. Kun ga, eh, za ka yi mu'amala da shi kamar yadda wannan in ka koma kuma a tarihin musulunci tun daga kan annabi zuwa dukkan sauran sahabbai da sauran malamai da suka biyo baya, sun yi mu'amala da wanda yake ba musulmi ba, sun ba su haƙoƙinsu, sun musu Mu'amala da kyautatawa da mutum bai sai ce ya cuce su ba, ba su kuma isa su ce ga shi ga aibin musulunci ba. To kai ma haka ake son kai, amma kamar da kai ba ka da aboki na kud da kud na badaɗi ko wani amini sai wanda yake ba musulmi ba, to wannan an hana ka kai. Mun gani? Wa zalika lima bainal kuffari wal iman, bil kufri wal iman, wannan saboda abin da ke tsakanin kafirci da imani min al ada'i na daga adawa wa mu'adatil kuffari lillahi, saboda kuma adawa kafirai ga Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi da manzansa wa dini da addinin musulunci. Fala tajuzu mawala hum ahya'an wala amwatan, suna raye ko suna mace. Bayan ce nas'alullah an yuthabbita qulubana ala al-haq, Allah ka tabbatar da zukatanmu akan gaskiya, wa an yahdiyana siratan mustaqim, kuma Allah ka shirya da mu zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Na ga nan za mu tsaya ko mun kai wajen tsaya insha Allah. Mun zo sai mu tashi gaba na gaba da malam zai kawo mana a game da wannan ƙabiya. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da kuskure ne Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon aiki da kuskure. Allah ka ba mu ikon bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ka ba mu ikon jin kan waɗanda suke wato ya cancanta a jikansu, kuma waɗanda bai cancanta ba Allah ka ba mu ikon tsayawa matsayin shari'a. Allah ka ba mu ikon kaucewa dukkan wani abin da yake saba maka, ka ba mu tabbatuwa kan da'a gare ka. Allah ka gafarta mana, ka ji tausayin mu, ka kawo mana sauƙi a wannan rayuwa, ka sauƙaƙa mana, ka sa mu yi kyakkyawan farko. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.